Duk wanda ya taimaki Bintoto maƙiyinta ne. A yanzu dai duk wanda ya taimake ta a baya, wanda ya samu mata sana'a ta zama wani abu, yanzu take ganin ta zama wani abu, to billahi allazi la ilaha illa muna gaya mata ta jira lokaci. Waɗanda suka riƙe kujerun da suka fi nata mana ga sun zama abin tausayi. Mu ɗin nan abin da muka yi mata a duniya ne dai bata isa ta biya ni ba wallahi, saboda ba ta da abin da za ta biya ni, saboda na taimake ta sanda ba za ta iya wa kanta ba, na ba ta gudunmawa sanda ba za ta iya wa kanta ba, har ƙarshe ma hasali ma sana'a na samu mata, tunda duk abin da take samu yanzu ai ƙoƙarin irin abin da muka yi. Na gama hasali ma na mata silar da yanzu mota an ba ta mota ta kai ta naira miliyan 8. Sar gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga ni ne wanda na kai ta, amma har kullum har gobe abin da take faɗa cewa take sanata bai taimake ta ba, sanata makiyinta ne, kuma duk a makiyinta ne fa har sako yake ba ta kai ba ta iya kai wannan saƙon. Abubuwan da muke tafa da su suna da ɗan dama, saboda yanayi na lokaci sai dai mu ɗan tsitsinta daga ciki. Kamar tunasarwa ce muke so mu yi wa al'ummarmu, musamman ma al'ummar mazaɓar Ƙofar Ruwa, tunda har yanzu lokaci bai yi wanda za mu fara taɓa ƙasa da jiha. Yanzu muna kan mazaɓa ne, mun zo mu ƙara tunasar da al'umma, tunda mun fara faɗa abubuwa al'umma sun fara gane ina gaskiya take. An keto wani yanayi wannan lokaci da ake cewa siyasa munafunci ce da ƙarya da cin amana, to mu gaskiya ba ma daga cikin waɗannan wanda ake faɗa irin wannan abubuwa. Ala kulli halin har kullum mu abin da muka sani siyasa mu'amala ce, da siyasa za ka gina lahirarka ba ma iya duniya ba. To kuma sai Allah ya kawo wani ƙarni muka je muka haɗu da macuta, azzalumai, maƙaryata a ciki, saboda mun yi abubuwa irin na siyasa da gudunmawa har abin da ya jibinci addini, amma gaskiya mu za mu ci ba mu irga kuma ba sai asara muka irga.
Watan da ka yi magana cewa lokaci bai da za a shiga jiha da ƙasa baki ɗaya ba, a mataki na mazaɓa ko mataki na wannan ɗin, ina aka dosa yanzu?
Sai abin da muka dosa, mun zo ne mu ƙara tambihi akan abin da muka faɗa, kuma mu ƙara wayarwa da al'umma, musamman ni a mazaɓata ta Ƙofar Ruwa. Gaskiya akwai wani lokaci da yake da akwai wanda za mu ƙara gaya wa al'umma, duk wanda ya haɗa tafiyarsa da Bintoto wallahi sai ya yi ladama, sai ya yi da ya sani, saboda Allah ya sani mu kanmu yanzu a cikin kogin ladama muke da dana sani, saboda mun yi abubuwa na taho mu gani wanda mu kuma babu abin da muka tsinta a ƙasa. Mu ba ma mu kanmu ba, ita kanta mazaɓa, tunda kullum ake ƙarya da ita cewa mazaɓa ake kallo. To kamar yadda na faɗa, babu wani mutumin Ƙofar Ruwa wanda zai ce gashi kujerar Bintoto ta amfanar da shi wani abu. To kaga ko dole mu fito mu ƙara gaya wa al'umma cewa wannan abin da take faɗa ƙarya take faɗa, ba gaskiya take faɗa.
Wai ana magana cewa duk wannan dambarwa da take faruwa a jihar Kano ana yi ne domin ci gaban jihar Kano, kuma tsarin baka ganin cewa an bullo da wani abu da ake cewa Kano First, a fara gina gida a gida ta ƙoshi, a ciyar da gaba gida gaba.
To ai malam, ai ba wanda ya ƙoshi, kamar kalmar da nake gama ne, mu a mazaɓan mu ba wanda aka gina. Su zaman ita ta faɗa, ita lokaci ne wanda za ta tara wa 'ya'yanta kuɗi, lokaci ne wanda za ta gina kanta, kuma wanda sanda muke yi muke wahala ina 'ya'yan nata suke? Duk sanda aka fita harkar siyasa, harkar tuwa, in dai 'ya'yanta sun je, yadda ake biyan ɗan kowa haka ake biyan 'ya'yanta. To amma haƙƙin mu ne take ɗauka take ba wasu. Dan haka shine muke ga al'umma, tunda lokaci ana ta kiran mutane, a kira wani, a kira wani, a zo a haɗa kai. Su wa'annan wa'anda ake kira ba wanda ba a kira maƙiya a cikin su ba, kan wanda ya sake ya kai kansa. Mu ɗin nan abin da muka yi mata a duniya ne dai bata isa ta biya ni ba wallahi, saboda ba ta da abin da za ta biya ni, saboda na taimake ta sanda ba za ta iya wa kanta ba, na taimake ta sanda ba za ta iya taimakon kowa ba. To don haka ni yanzu me za ta yi?
A kan dai a ce ko darin an raba gari ne shi yasa ko zo kuke wannan maganganun?
A'a, ba maganar raba gari ba ne ba. Ai in akwai wanda aka taimaka a mazaɓar sai fito ce shi an taimake shi ko an zamar da shi wani abu. Na gaya maka taimako, na taimake ta sanda ba za ta iya wa kanta ba, na ba ta gudunmawa sanda ba za ta iya wa kanta ba, har ƙarshe ma hasali ma sana'a na samu mata, tunda duk abin da take samu yanzu ai ƙoƙarin irin abin da muka yi.
Amma ba ku ne kuke ƙarƙashin inuwar ta ba, ta yi ƙoƙarin fito da ku har kuka kawo kuma inda ake yanzu?
A'a Alhaji, ita ta sani ko ta zauna a irin inda na zauna ta ce ta taɓa kai ni gurin wani wanda ni ban san shi ba, ko ta ce na kama ta buƙata ta ko ta wani na akan ta taimake shi. Ta kama min buƙatar kanta, ta kama buƙatar wani nata. Na gama hasali ma na mata silar da yanzu mota an bata mota ta kai ta naira miliyan 8, za ta tafi aikin maka, ta je ta yi yanke yankenta an bata. Amma yau wanda ya mata wannan alherin ta ga ita bata san halacci ba. Sar gidan Sanata Rufa'i Sani Hanga ni ne wanda na kai ta, amma har kullum har gobe abin da take faɗa cewa take sanata bai taimake ta ba, sanata makiyinta ne, kuma duk a makiyinta ne fa har sako yake bata ta kai ba ta iya kai wannan saƙon. Ya ɗau mota.
Naira miliyan 8 ya ɗauka ya bata, a ɗau kuɗi a bata, a ɗau kaya a bata, amma duk sanata muƙi ne. Kuma saƙo ya zo mana kamar da take faɗa cewa tana ji tana gani da baƙin cikin sanata za ta mutu alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Sanata ba kujerarsa ba, zai maimaita kujerarsa, abin da ya fi kujerarsa ma da alkhairai wanda suke kansa, sanata sai ya ƙara tabbata akan wannan kujera. Ai ta bata san halacci ba Bintoto, da ta san halacci bai kamata ba ta iya fitowa ta faɗi sanata cewa bai mata komai ba, ta ce sanata baya ƙaunata ita. Mai tai wani yawon siyasa ta je, ina ta je wa sanata? Ba inda ta je wa sanata.
Wai laifi ne irin yadda kuma kuke faɗa cewa kun ba da gudunmawa, idan aka gaza biyan ku irin gudunmawar da kuka in ka so mutum ya fito ya faɗa?
Yau na ji daɗin wannan tambayar da kai. Ai mu abin da muka yi mata ba ta yi wa sanata ba. Ta zo ta faɗi local government guda biyar wanda sanata ya je da ita, amma a ɗau motar naira miliyan 8 a bata, a ɗau kayan injin ban ruwa a bata, a ɗau keken ɗinki a bata. Na gaya maka bata taɓa ɗaukar naira ɗaya ta bani ba ni a karan kaina. Kuma ina gaya maka na kashe mata kuɗi ya haura naira miliyan 5. Kasuwa ta fa na ajiye mu'amala ta. Duk inda za ta je a harkar siyasa, na je guri sama da guri 100 na je da ita, kuma ba mu taɓa tafiya da ita mu je mu dawo ban kashe sama da 50,000 ba. Ka lissafa 50,000 50 sau 100 nawa na kashe, banda wanda za a zo a ce a taimakawa ne, a taimakawa na mu mai taimana. Bayan ni akwai Alhaji Oga Abdulaziz, ya kashe kuɗi sama da miliyan 20 da wani abu. Yau shine makiyinta fa. Duk wanda ya taimaki Bintoto makiyinta ne. A yanzu dai duk wanda ya taimake ta a baya, wanda ya samu mata sana'a ta zama wani abu, yanzu take ganin ta zama wani abu, to billahi allazi la ilaha illa muna gaya mata ta jira lokaci. Waɗanda suka riƙe kujerun da suka fi nata ma yanzu sun zama abin tausayi.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, al'ummar Ƙofar Ruwa su san hannun da za su faɗa. In suka daka ta Bintoto, halakar da su za ta yi.